إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a masu kallonmu a wannan tasha tamu mai albarka, Afirka TV 3, musamman ma ɗalibanmu, ɗaliban tsangaya ta Afirka TV 3, da sauran ɗaliban ilimi da sauran jama'a da dukkan masu kallonmu da sauraronmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji falalan ayan nan ta Ayatul Kursi da alkhairi da fa'idoji da ake samu, kai har ma Annabi ya ce mai karanta ta a ƙarshen kowace sallah, in ka ga bai shiga aljanna ba to bai mutu ba ne. Alhamdulillahi da Allah ya bamu wannan ayar, mu musulmi mu gode wa Allah, alhamdulillah. To bari mu garzaya mu samo wata sura ita, wata aya ita ma a cikin ita surar da su Ayatul Kursiyun take, ita ma mu zaƙulo ta, mu ji fassaranta, mu ji falalanta, mu ji falalan aiki da ita, mu ji muhimman fa'idoji da tagomashi da ke cikinta, mu ji manya-manyan abubuwan da take magana a kansu, sannan mu zaƙulo asrar da fa'idoji da ke cikinta. Wannan suran dai ita ce ƙarshen Suratu Al-Baƙara, ƙarshen ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baƙara. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Za mu zo mu karanta su, ga sunan. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan su ne ayoyin. Wani ayan da muka karanta, wato ƙarshen ayoyin ƙarshen Suratul Baƙara. Me falalan waɗannan ayoyin da na karanta? Imamu Muslim, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya rawaito hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah Ubangiji yadda da shi, ya ce anna Jibrila qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Jibrilu ya faɗa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, abshir bi nuraini qad utitahuma, ina maka albishir da waɗansu haske guda biyu da Allah ya baka su ya Muhammad. Lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a ba ma wani annabi ba gabaninka. Fatihatul Kitab shine wato Fatiha, Suratul Fatiha, wa khawatimu Suratul Baqara, da ƙarshen Suratul Baqara.
Lan taqra'a harfan minhuma illa utita, babu wani harafin da zaka karanta a cikinsu face sai an baka. Muna son mu ji falalan aiki da waɗannan ayoyin na ƙarshen Suratul Baƙara. Ya tabbata a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah yarda da shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, man qara'a bil ayataini min akhiri suratul Baqara fi lailatin kafatahu. Wanda duk ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baƙara a kowane dare, in dai da daddare ne, kafatahu, sun ishe ka kariya daga dukkan sharri, kariya daga dukkan wani abin da mai sharri ne kake nema Allah tsare ka da shi. Falalan aiki da wannan ayoyin ke da na ƙarshen Suratul Baƙara. Muhimman fa'idoji da alfanun da suke cikin waɗannan ayoyin. Na farko, wajibcin kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki wajen ibada da allantaka da kuma ibada. Wato wujubu ifradillahi subhanahu wa ta'ala bil uluhiyyati wal ibada. Na biyu, umumu ilmin lahi subhanahu wa ta'ala bi kulli shay, li kulli shay. Wato ilimin Allah, sanin abin da ke wakana na kowane abu. Wato ilimin Allah gamamme ne ga sanin dukkan wani abu. Na uku, tabbatar da cewa bawa za a masa hisabi, za a tsaye da kai gaban Allah a maka hisabi. Na huɗu na ƙarshe, lalle yana daga cikin sifofin mumunai su zamanto masu ji da ɗa'a da biyayya. Muhimman abubuwa da suran take magana a kansu, tana bayani a kan yalwa da girman mulkin Allah. Tana mana bayani wato ilimin Allah ga abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, ba abin da ke wakana a bayyane ko a ɓoye da Allah bai san da shi ba. Na uku, tana mana bayanin irin yadda ya dace mumunai su rayu a kai, su kasance a kai, su ɗabi'antu a kai. Na huɗu na ƙarshe, yalwar rahamar Allah ga al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me dalilin saukan wannan ayoyin na ƙarshen Suratul Baƙara? Imamu Muslim, Allah Ubangiji masa rahama, ya rawaito hadisi daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, yayin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ayan, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma'anar ayar, lallai haƙiƙa dukkan abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, mallakan Allah ne. Sannan duk abin da kuka ɓoye a cikin zuciyanku da abin da kuka bayyana gaba ɗaya a zukatanku, Allah zai kama ku da shi ya muku hisabi a kai. Wato zancen zuci kenan. Ya yafe ma wanda ya ga dama, ya azabtar da wanda ya ga dama. Yanzu kaman kawai zuciyanka ta raya maka wani abin da ba kyau, kawai Sai a rubuta ka yi shi kaman ka yi shi. Zuciyanka ya raya maka wani saɓo, sai a kama ka da shi kawai. Subhanallah. Akwai wanda zai iya tunkuɗe zancen zuci? Akwai wanda zai iya tunkuɗe abin da zuciya ke hararo maka ya kawo maka? Babu. To gaskiya sahabai da jin wannan ayan sai hankalinsu ya tashi, suka shiga damuwa da kunci da matsi. To suna ganin fa anya aljanna na maza za ta shigu kuwa? Allah ce ni Allah a bisa dukkan komai mai iko ne a kan shi. Abun da ya tsananta ga sahabai kunci a zancen zuci ma kawai kawai in zuciyanka hararo abu ko ba ka yi ma ba za a kama ka da laifin. A mu je gaban manzo Allah, gaskiya mu je wajen manzon Allah mu nemi dai fatawa, mu nemi ƙarin bayani. In ba haka ba fa aljannan nan da ƙyar a shige ta. Allahu akbar. Allah ƙara yarda ga sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka durƙusa a kan gwiwowinsu, suka ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, an ɗora mana ayyukan da ba za mu iya ɗaukansu ba. Ai an ɗora mana ayyukan da za mu iya ɗauka. An ɗora mana sallah, alhamdulillahi mun ɗauka muna iya yi. An ɗora mana azumi da jihadi da yin sadaka da ba da ita, duk muna yi. Allah ya ɗora mana abun da muke iya yi kuma muna yin shi. To yanzu gashi an saukar mana da wata ayan da take ɗauke da waɗansu ayyuka waɗanda sun fi ƙarfinmu fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuna nufin kuma ku yi irin yanda magabatanku Yahudawa da Nasara da Kiristoci suka yi ne? A saukar musu da aya su ce sami'ina, in sun tafi su ce asaina, mun ji ba za mu yi ba. Bal manzo Allah ce kai abinda nake son ku da shi, duk abin da ya zo muku ku ce sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun bi, mun yi biyayya. Gufranaka Allah ka mana gafara, rabbana wa ilaikal masir, a gare ka makoma yake. Qalu sai suka ce sami'ina wa ata'ana, kuma makoma yana gare ka. Yayin da sahaban manzo Allah suka karanta ta, wato zallat biha alsinatuhum, gaskiya sai harasansu suka samu suka yi ƙasa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan. Allahu akbar. Ya ce amanar rasulu, lallai manzo ya yi imani, bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa, min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, mumunai su ma sun miƙa wuya sun yi imani. Kullun amana billah, duka manzo da su mumunan sahabansa sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. Sun nuna ba za su taɓa ware da bambance ɗaya daga cikin manzanninsa ba. Kuma suka ce mun ji mun yi ɗa'a. Gufranaka rabbana, gafaranka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma makoma a gare ka yake. Bari mu koma wajen falalan waɗannan ayoyin da suka zo na ƙarshen Suratul Baƙara, mu ji falaloli da suke cikinsu, wanda Imamu Muslim, Allah Ubangiji ya yi rahama a gare shi, ya ruwaito mana daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah Ubangiji yadda da shi, ya ce anna Jibrila qala li rasulillahi sallallahu alaihi abshir bi nuraini qad utitahuma. Ya Muhammad, ina maka albishir da waɗansu haske guda biyu da aka baka su, wanda lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a ba ma wani annabi gabaninka su ba. Na farkonsu shine Fatihatul Kitab, haske ne, wa khawatima suratul Baqara, khawatimi suratul Baqara, ƙarshen ayoyin ƙarshen Suratul Baqara, Lam taqra harfan minhuma illa utita. Babu wani harafi da zaka karanta a cikin su face sai an baka haske. Wannan yana nuna falalan karanta waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul Baƙara. Mu zo wajen hadisin Abu Dharrin, Allah Ubangiji ya ƙara da a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, utitu khawatima suratil Baqara min kanzin tahta al'arsh lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Zo Allah sassale ce an bani ƙarshen Suratul Baƙara daga cikin taskokin da suke ƙarƙashin al'arshi, aka zaƙulo su aka bani, wanda babu wani annabin da aka bawa gabanina. Jama'a, kar ku wasa da waɗannan ayoyin, ku riƙa karanta su kuna tawassuli, kuna neman biyan buƙata da su, kuna neman lafiya da kariya da su wallahi. Ga kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma Allah ubangi ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, man qara'a bil ayataini min akhiri suratil Baqara fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyin nan na ƙarshen Suratul Baƙara a kowane dare, to sun isan masa kariya daga sharrin mai sharrin na mutum ko aljani ko ƙwaro, duk wani abin da ka sani mai ɗauke da sharri dai, manzo Allah ya ce waɗannan ayoyin sun isan maka kawai in ka karanta su. Allahu akbar, Allah mun gode maka. Bari mu zo tafsirin waɗannan ayoyin. Farko Allah ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ai abin da ake nufi, Allah shine mamallakin dukkan abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, komen ƙanƙantan wannan abun balle girmansa, tafiyar da shi, jujjuya shi gaba ɗaya yana hannun Allah. Babu abin da yake ɓuyan ma Allah daga sha'aninsu, shi ne mai tafiyar da al'amuransu, mamallakinsu, mai jujjuya al'amuransu. Gaba ta biyu, Allah ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Wannan malaman tafsiri sun kai ruwa rana akan fassara wannan ayan. Mun yi bayani a can baya cewa yayin da al'amarin ayan ta tsananta a kan sahabai, suka ji tsoro cewa Allah zai kama su da ƙyar su shiga aljanna, saboda abu ma zancen zuci ma Allah zai kama ka da shi. Babu shakka sun ji tsoron hisabin Allah. To sai suka ga lallai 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 al'amarin ya tsananta, har zancen zuci za a kama mutum da shi. Wa annahu subhanahu, nan shi Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen sai ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, fatajawwaza lahum an hadithin nafsi wa ukhidhu bil a'mal. Allah ya wa al'umma Annabi sallam zancen zuci, da zuciyanka zai raya maka saɓo ko wani abu, matuƙan baka aikata a aikace da gaɓoɓinka ba, Allah ba zai kama ka da laifin ba. Saɓanin al'umman da suka gabace mu, hatta zancen zuci Allah yana kama su da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam taf'al. Wataƙila mu yi karo da wannan hadisin a can gaba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, ya ce fakanat hadhihi alwaswasatu mimma la taqata lil muslimina biha. Zancen zuci wallahi yana daga cikin ayyukan da musulmai ba za su iya kore shi ba daga zukatansu. Me yasa ake kabli da ba'adi? Me yasa ake samun sahawu a sallah? Wallahi saboda zancen zuci ne.
Zancen zuci, he kai raka'a uku kaman ce da zaman tahiya ba kama sani ba, ka sha'afa. Subhanallah. To wannan al'amarin he zamanto har Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar da cewa lallai dukkan abin da rai ya aikata na alkhairi a aikace, ladan ya samu. Abin da ta aikata na sharri ko ta aikata a magance, ana rubuta mata. A wani hadisi daga Abu Huraira ta Allah uban yarda da shi, kala ya ce manzo Allah sallama ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati yawwa ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal aw tatakallam aw takallam. Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya yafe wa al'ummata abin zancen zuci, wasiwasi, abin da suke rayawa a zuciya, matuƙan ba su aiwatar da abun da gaɓoɓinsu ba ko baki bai furta ba. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza hamma abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alaihi. Idan bawa na yayi yunƙuri, wannan hadisin kudusi ne, idan bawa na yayi yunƙuri, yayi zancen zuci akan ya aikata wani sabo, Allah ce wa mala'ikunsa, kada ku yadda ku rubuta sai ya aiwatar ɗin. Amma don zance a zuciya kawai, wannan babu komai. Mu ci gaba da tafsirin aya. Allah ce fa yaghfiru liman yasha. Al-maghfiratu, shi ma'anan gafara shine ɓoye zunubai da lulluɓe zunuban mutum tare da yafe masa. Li'anna ma da taghafara ma'khuzatun min mighfar, wa huwa ma yalbasuhu al-muqatilu ala ra'sihi liyattaqiya biha as-sihama, wa huwa jami'un bayna satri ar-ra'si wal wiqaya. Don maganan maghfira shine wato an samo shi ne daga wani irin hulan kwano na yaƙi da ake sawa da silke haka, wanda yake kare kai daga sara. To Allah bi ma'ana zai kare ka, ya ɓoye ka daga zunubai, ya ɓoye su, ya kankare su. A bambancin gafara da afuwa, malamai suna cewa gafara shine Allah ya rubuta ya ɓoye zunubanka, alhalin suna rubuce, amma ya ɓoye su ya yafe maka, amma suna rubuce a fayil. Afuwa kuma shine Allah ya ɗauko sijillinka inda kai laifin ya share shi ma gaba ɗaya babu shi. Amma wancan ya yafe maka, ya maka afuwa, amma yana nan a rubuce. Shi yasa Nana Aisha a daren Lailatul Qadari ta ce manzo Allah, idan na fahimci yau dare ne na Lailatul Qadari ko goman ƙarshe, wani addu'a ya fi urika? Ya ce ki riƙa ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anni. Saboda shi za a bayan an yafe maka ya ɗauko sijil naka a kankare. Amma gafara an yafe maka amma yana nan a rubuce. Allahu a'lam. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. A halakar mu mai zuwa nan gaba ta 12 za mu ci gaba da bayani waɗannan ayoyi masu daɗin ji wanda kowa yake shauƙin su. Mun gode wa Allah da ya ba mu su. Bari mu dakata, za mu dawo mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.